An ziyarci wata gona a birnin Kebbi wadda wani ɗan uwa ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar Alkausar ya ba wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Ali iyalan manzona mai sanin ko an ce bai kuna.
Gona ce wadda ake noman gero da kuma shinkafa da kuma sauran ababen da ake nomawa a duk shekara. Daga nan har iyakar ganinka shinkafa ce wadda aka shuka a cikin ita wannan gonar mai albarka. Nan kuma gero ne wanda aka shuka shi a cikin wannan gonar mai albarka. Daga nan har iyakar ganinka geron ne.
Na tafi gare ka macecina, taimakan cire mini raunina, ƙarfafa ni ɗa masoyina.
Dukkanin wani amfanin gona da aka samu a cikin wannan gonar ana ƙarar da shi ne gurin yaɗa ilimin Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Ana buga littattafai da shi, misali da Sururul Qulubi, Du'aul Ahad, Safinatun Naja na biyar, Matanul Kitabi Arba'ina Hadisa, Aqwalu Amiral Muminin, Kitabul Wasiya da sauransu.
Walina a gajini kai ne ƙarfina. Ya batulu karu masoyana, ‘yan uwanmu duk mai tanyona, zaga kake kyala ajuwaina, shiryatar da su su yi ƙaunana, ya batulu samin sulcena.
Wannan gonan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da makarantar Alkausar ke samun dama gurin yaɗa ilimin Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Wannan dalilin ne yasa ake kiranta da gonar Fadak.
Daina.
Yankin da ƙananan yara ke yin noma a cikin gonar.
Yanzu baba kai ne hannuna.
Alihi iyalan manzona mai sanin ku an ce bai kuna.
Ya Husaini kai ne abbana, Karbala ka ne aji kayana, sun yi gangami su ga ƙarshe na, na shige cikin kamacecina, tarwatsa su share hawayena.
Wanda yake kula da wa'annan ƙananan yaran ɗaya daga cikinsu ne wanda ya fi su ƙoƙari na karatun addini da kuma noma. Sunan shi Ammar, sunan mahaifin shi Muhammad Sunusi, sunan mahaifiyar shi Sumayya Arshullahi. An haife shi shekara ta 2008, inda ya yi daidai da shekara ta 1429 bayan hijira. Shekarunsa 7 ya iya karatu. Yana ɗan kimanin shekaru 11 ya sauke Alƙur'ani mai girma. Yankin da sisters suke yin aiki a gonar.
Ya Imamu baƙin garzona, yanzu gani kai ne ilimina, na tafi a yalwata ƙirjina. Ya Imam a buɗe tunanina, kullu a tsallakake sunana.
Alihi iyalan
Mai kula da wa'annan sistocin ɗaya daga cikinsu ce, ita take wakiltarsu a kan komai na al'amarin addini. Sunanta Malama Hauwa'u, sunan mahaifinta Haruna Hakimi, sunan mahaifiyarta Sa'a. An haife ta a shekara ta 1971, inda ya yi daidai da shekara ta 1392 bayan hijira.
Ya Imamu kazin tsanina, na isu da dukkan shauƙi.
Yankin da Brothers suke yin aiki a gonar.
Tuna da su faɗi ma a ji tausaina, sai a bani dukkan roƙona. Taimake ni jikan manzona, ya Imam Rida ɗan manzona, arzikin ku ne alhairaina, shi ka shafi dukkan laifina, taimakon ku shi ne roƙona.
Alihi iyalan manzona mai sanin ku an ce bai kuna.
Gani gunku jawar jirgina, na shige ku dukkan tsira.
Wanda yake kula da Brothers ɗaya daga cikinsu ne, wanda ya fi su gaskiya da riƙon amana da kuma jajircewa gurin taimakon addinin Allah.
Sunan shi Nura, sunan mahaifin shi Musa, sunan mahaifiyar shi Aisha. An haife shi a shekara ta 1969, daidai da shekara ta 1390 bayan hijira.
Bani ruhu sani usulaina, duk yara sai sulukaina, bani jam'u na fana aina. Askari imamu masoyina, dan gidan Aliyu muradaina, na iso a gyara baka aina, sai a kai ni inda imamaina, ƙa'imi imamu turarena.
Alihi iyalan manzona, mai sanin ku an ce bai kuna.
Masu jadani ku yi saunana, na iso ga dukkan ƙarfina, ƙa'imi wakilin manzona, ɗansu askari mai rainona, kwataɓe ni shine sulkena. Ya ilahu nan zan dakanta, Mustapha na rera kasidata, ‘'Yan Sunusu shi ya tsara ta, Rabbana tsare shi kamar gata, don Rasulu